Suka caccaje shi, suka ga wannan dirhamu 300 shi kawai ne a jiki. Suka yi mamaki, suka tambaye shi, "To kai me yasa baka yi mana ƙarya ba? Ka san kuma sata za mu yi, za mu ƙwace maka." Sai ya ce musu, "Ai na ɗau alƙawari wurin mahaifiyata cewa ba zan taɓa yin ƙarya ba har abada, komin halin da zan shiga." Suka je suka gaya ma ogansu. Da suka gaya ma ogansu, sai ogansu ya zo ya samu yaron, ya kira yaron. To ogansu wannan kamar wannan babban wa'azi ne gare shi, ya ɗora hannu a kai yana ihu yana kuka, yana cewa, "Kai ka kiyaye abin da alƙawarin da ka ɗauka wurin mahaifiyarka? Mu ko mun ɗau alƙawari wurin Ubangiji za mu zo duniya mu bauta masa. Mun zo yanzu muna ha'intar mutane, muna sata, muna mai abubuwa. To yanzu kai ka zama mun shaida," in ji babban kenan, "daga yau na tuba, duk abin da na sata a rayuwa na zan mayar." Su ma ƙanana ƙanana kowa ya ce ya tuba, ya tuba, kowa ce zai mayar. To kun ga abin da yaron nan ya yi, bata ma fara yi mishi wa'azi ma akan illan ƙarya ba. Shi ƙarya shi ne mabuɗin dukkan sharri. Duk wanda yake yin ƙarya to zai yi wasu abubuwa kuma nan gaba manya-manya. Ƙarya shi ne mabuɗin dukkan sharri. Inda za mu iya tarbiyyantar da yaranmu cewa su daina yin ƙarya, ko da da wasa, ko wasa ne, ko wasa ne, irin wasa ɗin da wasannin da yara suke yi, yaro ya yi ƙarya. To mu yi ƙoƙari mu yi instilling, mu cusa ma yaranmu su san illan ƙarya. Da saboda in mutum na yin ƙarya, mala'iku suna sajjadawa kuma suna rubuta, har ya kai ana rubuta masa mai yawan yin ƙarya. A ɗa shi ne uba baya bai ɗauki responsibility ɗinsa ba. Wannan shi ne jawabin da malam zai ɗan yi mana, amma ya yi haƙuri shi ma kamar a taƙaice, kamar minti 15. Malam Yusuf zai zuba wannan jawaban, insha Allah.
Saboda ka a kankin kanka, kamar in ƙara ba da misali, akwai wani yaro, shi ma daga cikin 'ya'yana ne, saboda wata rana na ɗauko musu, za a ga shekara ma 20, sai na ɗauko musu hotuna suna kallo. To akwai wani hoto na ɗan sa singileti, tunda na ce shekara 20 an san lokacin matashi ne. To ina kwance a cikin yashi, cikin wata ƙorama ne na ɗauki hoton. To suna kallon hotunan, suna kallo, tunda duk abin da suke ina bibiyar su ne. Sai na ji yaron ya ce, "Kan uba." Da ya ga hoton nan sai na shiru, sai na ce mai, "Menene?" Sai ya ce, "Ji baba." Sai na kalla, sai na ga hotona ne a cikin, na ce, "Subhanallahi." Ni kuma sai na ƙara cewa, "Subhanallahi." Sai na ce, "Subhanallahi ake cewa." Shi kenan sai na ƙyale shi. Amma me ya faru? Sai na koma gefe, ina yaron nan ya samu wannan abu? Shi ne farkon tunanina, ba wai na buge bakinsa ba ne ko na ce mai ba daidai ba ne. Ana nan na kai wajen sati ina tunani, sai na gano ɗabi'a ta ce cewa haka in na ga abu. Sai na gane daga ni ne, ni ne duk abin da na gani ya ce kan uba. To da yanzu na daki bakinsa, na ɗauki alhakinsa. Saboda me? Kamar yadda aka ce makarantar farko da yaro yake fara wa da ita, ita ce uwa. To haka ne. To amma ni da yake yara ina yawan rayuwa da su, kun ga ta uba suka ɗauka a nan gurin. Eh, to saboda haka uwa tana da muhimmanci sosai a daidai wannan lokacin, saboda uba yana tafiya kasuwa ne. Za ga cewa hatta yanayin yadda usulubin da mahaifiyar yaro take magana, za ga yana kwaikwayo yadda inda za ta riƙa magana tana ɗan girgida kai haka, to za ga yaron shi ma yana kwaikwayo. Shi yasa aka ce yaren uwa. Ga samari masu shirin neman aure, na yi wannan maganar sai ba a fahimce ni ba sosai. Lallai su lura a ina za su nemi aure. Saboda me? Idan ka auro mace, to kakka zata za ta haifo maka kai ne ko ta haifo wani a gefe, za ta haifo maka kanta ne. Karka zata wani kala za ta haifo maka. Kamar abin da waɗansu Larabawa suke faɗa na karin magana, suke cewa kullu ina'in lillazi fihi yanfahu. Suke cewa kowace ƙwarya tana ƙanshin abin da ke cikinta ne. Na san a karatun fikihu za mu ji akwai wani hukuncin ruwa da ake kawo, ake cewa Ruwan da ya tasiranci da wani abu da ke kusa da shi suka fito duniya, sai an gan shi tasbihi nawa kai, sai an gani a cikin ɗanka, kai ne ba ka gani ba. Kamar yadda wannan ko da ke bari ƙarasa wannan ɗin, yana da kyau mutum ya fahimci wannan cewa ka san wacce ɗaki za ka ɗauko ka kawo saboda ta haifo maka 'ya'ya. Ke ma kina buƙatar ki san wane uba ne za ki ɗauko wanda zai taimake ki wajen gina tarbiyyar 'ya'yanki. Da yawa mafi yawanci suna duba riga ne, ɗan samartaka ya ɗan yi suna wane, kawai wannan abu suke kallo. Wato ba san cewa wani aiki ba ne ya hau kanka wanda kake buƙatar tanadi, wanda sai ka yi shi kamar a ce mutum yana kamar in ja mota in tafi, zan tafi Zaria, ina zuwa kamar ina zan ce, tun daga cewa wace ce za ka aura, wani kalan yaro kake so ka haifo, dole sai ka gano wannan. Kana son yaro mai kiniya, za ka iya zuwa ka nemo mai kiniya ita ma. To wannan abin da ya sa na kawo wannan, saboda yana da kyau kada mutum ya zo ya haifo yaro fitinanne ya ɗauka cewa jarabawa ce. Yes, akwai jarabawa, amma kafin ka ambata cewa jarabawa ne, sai ka fara ta kanka, kaga kai wani sa'ayi kai wajen samar da shi wanda kuma zai iya samar masa wannan abu. To saboda haka wannan yana da tasiri sosai, musamman ga su mata, wanda Allah subhanahu wataala kusan mafi yawancin tarbiyya Allah ya dora ta a hannunsu ne, saboda mai su suka fi zama tare da yara kuma suka fi tasirantuwa da waɗannan yara. To saboda haka a daidai lokacin da yaron ka yake wannan marhalolin zuwa shekara 7 na farko, abin da kake buƙatar yaron ka ya sani, ka nuna mai sanin sunayen abubuwa a yanda suke. Da abin da ake furta shi, ka gaya mai ya riƙa furta shi a yanda yake. Ba abokin faɗan ka ba ne, ba abokin duka ba ne. Kamar yadda na kawo cewa in kana mai tsawa ma zai ɗauka cewa haka ake yi. Duk abin da kake mai haka zai ɗauka a matsayin sa na tarbiyya. Zai ɗauka cewa yanzu wannan abin da kake ga mai akwai wani ayi afuwa. Dole ne a sha misalai saboda shi abu ne da yake da ma'amala da ƙwaƙwalwa. Na a take su kuma masu abin nan, masu kantin suka kira 'yan sanda, suka zo, me yake faruwa? Kun ji, kun ji, ga yadda nake tarbiyyar 'ya'yana, wannan ta zo ta rusa min daga zuwa kantin. 'Yan sanda suka ce to baki saboda sai kin ba ta haƙuri. Suka ce sai ta durkusa ta ce mata sorry ita ma. Kuma yarinya tana tsaye tana jira a ce mata sorry, tunda ɗazun nan ba aka ce sai da ta ce wa wani sorry. To saboda haka dole ta durkusa ta ce sorry, sannan kuma 'yan sanda suka tafi da ita a matsayin mai shirin lalata tarbiyya. To lallai gaskiya mu muke ɗaukar cewa tarbiyya wani abu mai sauƙi ne kawai, in ka ɗauki haifi yaro ka ba shi abinci ya ci ya sha, shi kenan ka sallame shi. Ka siyo mai riga, wanda hatta rigar nan tana canza tarbiyyar ɗanmu. Tasirin kalar kayan da mutum yake sawa, gurin da yake zama, yanayin gurin, za ka cewa in ka gina tarbiyyar yaron ka, kana tunanin kai ka mai kaza, ka mai kaza, ka tura shi kimiyya ya je. To ka sani hatta akan titi lokacin da zai tafi makaranta, kamar yadda mu za ka ce mafi yawanci in za mu yi magana akan tarbiyya muna aro waɗansu rubuce-rubuce na al'umma ne. A gaskiyar magana, rubuce-rubuce akan tarbiyya, kowane mutane, kamar da a ce a gidanku kuna da wani group, kuna buƙatar ku yi littafin ku ne na gina tarbiyya, ba wai ka ɗauko na wani ba. Duk wanda ka ga gina tarbiyyarsa, tarbiyyar ɗansa ya kai gaci, ba wai buƙatar ka ce to ya gaya ma duka abin da kai ma ka je ka ɗora kan naka akan wannan ba ne. Ya gaya ma dabarun da ya yi ya samu wannan nasara, kai ma ka bi ka samu nasara. To saboda haka a irin wannan shekarun da ba su fi 7 ba, yaro ana fama da shi ne. Duk abubuwan da ya ɗiba, to a nan za su lalace. Duk a nan har ya kai shekara 7 bai san cewa kai ka haife shi ba, bai san daraja ba. Daga farko yana fara kallo, lokacin da ya fara ɗagawa ya kai shekara 7, to so yake mallaki komai. Shi ne za ka cewa daga shekara lokacin da ya fara magana, za ga shi ya zata jirgi ma na babansa ne, ya zata mota ma ta babansa ce, zai ce siyo min mota, siyo min jirgi, kuma zai iya damun kafa kullum. Ya kamata in yaron ka ya ce ka siyo min jirgi, ka zauna ka fahimtar da shi yadda jirgi yake da masu shi da sauransu ma, ya daina cewa ka siyo. Amma sai ka ce za ka siyo, to shi bukatarsa ka yi wa birthday na sa ta gaito yaran yan ƙananu daga cikin gari, yan kawayensu na danginsu.
Akwai wata yarinya, lokacin ba su fi shekara 3 da wani abu ba, da ta koma gida, ta je ta samu babansu, ta ce, "Baba, idan kana so na, ka mun birthday ni ma. Wai idan kana so na, ka mun birthday." Saboda su suna auna soyayya ne da wai abubuwan da kake musu. To saboda haka a cikin iyaye wanda ya fi gallaza musu suna kallon sa maki, sannan suna tuhumar ɗayan, me yasa ya zama wannan ne abokin rayuwarsa. To haka lokacin da kake ƙoƙari ya haura shekara 7, lokacin da ya haura shekara 7 yana ta tunani ne da zafi a cikin kwakwalwarsa, lokacin da kuma kwakwalwarsa ta fara aiki kenan. To lokacin kai kuma kake rigima da shi, shi yana tuhumar ka, me yasa ka zama yadda ka zama, me yasa baka zama alhaji wani ba, wace kasuwa kake? Yaron yana kallo, me yasa kake sa riga kala kaza? In ka sa hula ma yana kallon ta, ba irin ta baban wani ba. Kai fa kana ta fama, kana kallon kamar tarbiyya, shi yana cin gyaran ka ne ma. Baka iya kashe kuɗi ba, yanzu baka siyo musu nama ba, baka yi musu kaza ba, kawai haushin ka yake ji. To a wannan lokacin gaskiya lokaci ne mai haɗari na biyu, marhala ta biyu kenan, wanda za a ga cewa daga nan zuwa yaro ya kai shekara 13. Shi yasa masu tarbiyya suke cewa daga lokacin da aka shiga.